A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da Yasin kun faya kunu a game da kowace irin buƙata da izinin Allah. Wannan sirri ba ko ina ne za ka same shi ba, kuma ba kowa ne za ka tarar yana da shi ba, kuma sirri ne wanda ba sai ka yanka kaza ba, ba sai ka yanka sa ba, ba sai ka yanka wani rago ba ko wata akuya, kuma idan aka yi shi a kan kowace irin buƙata sai a ga buƙata ta biya. A saɓanin wani sirrin sai ka ga an ce sai an yanka rago ko an yanka sa ko an yanka menene, to kuma wasu 'yan uwa ba su da ƙarfi a wannan aiki. To amma shi yasa muka ce to za mu fitar da Yasin kun faya kunu wadda ta fi ƙarfin ma wadda aka yanka rago ko aka yanka sa. Abin zai baka mamaki idan kai wannan aiki. To ya kai ɗan uwa mai kallon wannan bidiyo, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, muna roƙonku da ku danna alamar subscribe ga wanda bai danna ba, wanda kuma ya danna mun gode, sai ya danna mana alamar liking. Yan uwa, muna roƙon a danna alamar liking a wannan bidiyo domin wanda bai samu ba ya samu. Yan uwan da kuma suke da group sai su taimaka su yi sharing, ko suke da wasu yan uwa almajirai sai su yi sharing domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, wannan sirri akan kowace buƙata zai yi aiki kamar yadda muka yi bayani. Idan ban manta ba yan uwa, wani lokaci sai a ga an ɗauki, sai a ga wani malami yana aiki, sai a ga kowane irin aiki aka bashi sai a ga ya yi shi, kowane irin aiki aka bashi sai a ga ya yi shi. Sai ka cimma kowane gari za a kira shi ya je ya yi aiki, ko ina za a kira shi ya je ya yi aiki. Sai ka ɗauka, a'a, wannan malami wai da me yake ire-iren wannan aiki? To yana amfani da Yasin ne kamar yadda aka sani. Akan buƙata na aure za ka yi, rufin baki za ka yi, buƙata kasuwanci za ka yi, masu neman aikin gwamnati za su yi, masu neman wani muƙami za su yi. Kai kowace irin buƙata kake da, a yi wannan aiki a ga abin mamaki ta yadda buƙata za ta biya da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, wannan sirri zai baka mamaki, abin al'ajabi na Yasin kun faya kunu. A yadda ake yin wannan aiki shine kamar haka. Da fari za a karanta Yasin ƙafa bayan Miftahul Amal, bayan istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Za a zo a zauna, a samu wajen zama mai kyau, a samu waje kaya masu kyau. Sannan sai ka shiga ɗakin da kake aiki, za ka karanta Yasin ƙafa 40 daidai. Zama ɗaya ake wannan aiki, zama ɗaya. To idan aka karanta Yasin ƙafa 40 daidai a zama ɗaya, sai ka ɗaga hannunka ka yi addu'a ga kan kowace buƙata ka yi wannan aiki. Idan aka fito sai a yi masa ko a yi ɗan dahuwa haka a raba ma almajirai, ko a sayi ɗan goro a dabino haka a raba ma almajirai. To za ka sha mamaki ta yadda buƙatan ka za tana biya. Wallahi wannan sirri yan uwa, idan kuka riƙe shi za a ci abinci sosai, ta yadda ko da ka ce mutum ya kawo rago ko wata akuya ko menene ka ce ya kawo, to ba sai ka yanka ba, kawai za ka ɗauki wannan Yasin ka yi. Wallahi kan kowace buƙata, wallahi za a ga abin mamaki, za ta biya ne cikin sauri. Wallahi wannan Yasin ba ta jinkiri wajen biyan buƙata, ba a jinkiri. Wannan Yasin kun faya kunu ne, ba ta jinkiri wajen biyan buƙata. Wallahi kowace irin buƙata aka yi wannan aiki, za ka sha mamaki ta yadda Allah zai biya buƙata. Ko da buƙata ta gagara, a yi ta a haɗa wannan buƙata da Yasin kun faya kunu, za a ga abin mamaki ta yadda buƙatan za ta biya. Saboda haka yan uwa, a kan ayyuka na Yasin suna da tasiri akan kowace irin buƙata.
Yasin akwai yadda ake sarrafa ta kala-kala daban-daban. To yau dai ga Yasin kun fa yakunu. Zuwa gaba insha Allahu za mu kawo muku Yasin wajaba da Yasin dai a kala-kala insha Allahu. Sannan kuma an san cewa Yasin ayoyinta duk suna da fa'idodi masu yawa da ita ma kanta. Domin ita Yasin ita ne zuciyar Alƙur'ani kamar yadda magabata suka yi bayani. Saboda haka a ɗauki wannan Yasin a ga abin mamaki wajen biyan buƙata. Saboda haka ‘yan uwa, insha Allahu ta'ala muna nan zuwa muku da fa'idodin ayoyinta da kuma yadda ake sarrafa ta. Wannan Yasin ana iya tarwatsa maƙiya da ita, ana iya jawo jama'a da ita, ana iya aikin alkhairi ko sharri. ‘Yan uwa ku sani, dukkanin wanda ya yi aikin alkhairi to ya yi ma kansa, wanda ya yi sharri kuma to ka sani akwai Allah. Saboda haka sai a kiyaye a yi aikin alkhairi da wannan Yasin domin samun biyan buƙata, domin kuma samun abin da ake nema insha Allahu ta'ala. To saboda haka ‘yan uwa, a nan bayanin wannan Yasin kun fa yakunu zai tsaya. A masu neman ƙarin bayani su mana magana ta WhatsApp ta wannan namba, masu kuma neman wata buƙata ko wata tambaya su ma za su iya muna magana ta WhatsApp ta wannan namba. Insha Allahu ta'ala ‘yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, liking, sharing zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, da haka muke cewa ma'assalam, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.